Wannan din duk aikinsa ne ya ga mutane.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على قائد الغر المحجلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن صار على سبيله واستنى بسنته إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بإذن الله سبحانه وتعالى يوم زام تقبل كراتون تفسير القرآن من جرما wanda muna 8 ga watan Ramadan, hijirar amina 9 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 1446, wanda shi daidai da 9 ga watan 3, 2025 miladiya. Darasinmu na tara kenan, muna cikin Suratul Baqara. Za mu maimaita aya ta 49 zuwa aya ta 57, shafi na 7. Wa idh najaynakum min ali fir'aun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من نفخه ونفسه وهمزه. وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون
Muka tseratar da ku, min ali fir'auna, daga iyalan fir'aunan nan, yasumunakum, ma'ana mabiyansa da kuma waɗanda suke da tunani irin nasa a cikin mabiyansa, yuzabbihuna yasumunakum su'al azab, suna ɗanɗana muku mummunar azaba, yuzabbihuna abna'akum, suna daddatsa ‘ya'yayenku maza da ake haifa, wa yastahyuna nisa'akum, su bar mata cikinku. Wa fi dhalikum bala'un min rabbikum azim. A cikin wannan jarrabawa da kuma tseratarwar da Allah jalla wa'ala ya muku, akwai bala'i babba da akwai ni'ima a ciki babba, akwai kuma jarrabawa babba. Mun faɗa cewa Annabi Musa alaihi salam, Fir'auna ya yanke hukuncin yanka shi, ya bar garin Masar ya tafi Madiyan. Ya je shi ya tarar da waɗannan yara ko kuma 'yan mata guda biyu a wajen shayarwar nan a bakin rijiya, inda nan take Annabi Musa ya shayar musu, bai nemi wani abu na sakamako a gunsu ba. Ya koma gindin bishiya ya tsaya ya roƙi Allah buƙatarsa. Nan take sai ga ɗaya ta dawo ta ce masa, inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana. Tace babanmu yana kiranka zai biya ka ladan shayarwar da kai mana. A malaman tafsiri suka ce sai Annabi Musa ya ce mata, a ai shi ba dan a biya shi yayi ba. Sai ta matsa akan cewa ai ya kamata ne ya je, da ya zo gari ba ko bai da masauki, yana da buƙatar masauki. Nan suka kama hanya suka je, suka je wajen baban nata. Falamma ja'ahu wa qassa alaihi alqasas, da ya zo wurin baban nasa, baban yarinyar ya kissanta masa labaransa, ga yadda yake a Misra, ga yadda Fir'auna zai yanka shi ya gudu. Ya ce, la takhaf najawta min alqawmi adh-dhalimin, kada ka tsoro, tun daga yanzu ka zo nan ka tsira daga mutanen nan azzalimai. Sai yar daga cikin dai 'ya'yan, qalat ihdahuma, ana cikin tattana da Annabi Musa da babanta, sai ɗaya ta ce, ya abati sta'jirhu, baba ya kamata wannan ɗauke shi aiki, a ba shi aiki a gidan nan, inna khayra man ista'jarta al-qawiyyu al-amin, wanda ya fi dacewa ka ba shi shugabanci, ka ba shi aiki, shi ne mai ƙarfi, dan na ga yana da ƙarfi kuma mai amana, dan ba zai ci mutum amanar ka kan ƴaƴanka ba. Sai baban nasa ya fahimci tana son sa, baban yarinyar. Sai ya faɗi maganar da cikin biyan buƙatarta ba tare da ya kunyata ta ba. Nan take sai ce da ita, a ya ce da Annabi Musa, inni uridu an unki haka ihdabnatayya hatayn. Bawan Allah, ina son zan aura ma daga cikin ƴaƴan nan na guda biyu guda ɗaya. Ala an ta'jurani thamaniya hijaj, amma za ka mun aiki na wato ainihin karkashi na shekara 8. Fa in atmamta ashran fa min indi, in ka cike 10 to daga wurin ka kaso haka. Eh, satajidni insha Allah min as-salihin, in Allah ya yarda zaka tada ni cikin masu kirki salihai, in dai kai da cika maka. Abinda za mu ƙara kalla a nan, Annabi Musa ya je gari a baƙo, a ran da ya je, a ranar ya samu masauki, a ranar kuma ya ba samu aiki, wanda mutum zai gama karatu kowa ya ta neman aiki, amma shi ran da ya je sai Allah ya ba shi aiki. Wanda yake nuna duk matashin da ya kula da kuruciyarsa, ya yi amfani da ita wajen addini, ya tsaya ya karatunsa, to an Allah da salin alin in ya yi karatun ne don yi wani aiki ko min girmansa, Allah zai sauke masa samun wannan aikin ko ba shi da kowa. Kuma gashi Annabi Musa ya je gari, waɗansu da yawa sun nemi a ɗauke su aiki ba ba su ba, sai aka ba shi ko dai zama wani contract mai kyau, ko kuma ya zama wani aiki da yake permanent a Kyau da za a ba shi. Nan da nan kuma ga mata, ga mata, babban al'amari. A cikin ansar da baban yarinya ya bayar akwai biyan buƙatar yarinyar, saboda in ka ga mace tana, musamman budurwa, tana yawan magana akan namiji kuma tana ɗan jin kunyarsa, alamar tana son sa. To idan uba mai tunani ne, ba sai ta fito ta bayyana ba, zai iya ganewa, sai ya biyo ta wannan hanya. Ai kaga bai tambaye ta ba, ya ce ke kina son sa, kawai ta yi zan aura ma ɗaya daga cikin ƴaƴan nan na mata biyu ko ne nuna kamar yadda yake a shari'ar musulunci, uba shi ya kamata ya nema wa ƴarsa miji, ba ita za ta nemo ta kawo masa ba. Shi ya kamata ya nema mata gidan da ya kamata ta zauna. Ya ta ga kuma sauraro take uba baban ta ya nema mata miji kamar yadda wannan uba ya yi. Duk da yake za ka ce ita ta kawo shi, ya ita ta kawo shi, amma a hanya mai kyau suka haɗu. Saboda ita ma ‘yarka za ta iya kama da miji ta hanya mai kyau da suka haɗu irin wannan. To kai sai kai amfani da basirarka wajen cewa wance ya dace ta zama matar wani. To nan dai Annabi Musa ya fara aiki na shekara 8. Wannan kuma ya nuna ya halatta uba ya ɗau namiji aiki ya mai ƙodago a madadin sadakin ƴarsa, a madadin sadakin ƴarsa. Kuma uba yana da haƙƙi ya ci wani abu a cikin sadakin ƴarsa, tunda dai ƴarsa ce. Alwaladu min kasbi abi, ɗa kamar tsorurin babansa ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wani ya ce anta wa maluka li abika, da kai da dukiyarka ai ta babanka ce. So da haka nan uban aka yi wa aiki, amma kuma zai aura masa wannan yar. An kunki haka, kaga uba ne ke aurarwa. Shi ke nan Musa ya karɓi wannan aiki. Qur'ani yanzu ya ɗauke hankalinka daga Masar, ya tafi da kai Madiyan, za a shekara 10 ya da kai Misra. Bayan shekara 8, an ce sai Annabi Musa ya buƙaci zai ƙara shi 10, tun da yanzu wani girma ya shiga tsakani, ya zama sirikinsa. Shi ko sirikin mutum ubansa ne, sirikin mutum babansa ne. Inda karama akwai abin da mutum bai yi wa mahaifinsa ba na cin kunya da girma, sai ya baban, sai ya baban matarsa, saboda wanda ya baka ya ya gama girmama. So da kamar Annabi Musa ya yi wannan, ya gama wannan contract, sai ya tashi zai dawo. Abin da ya tarihi ya nuna, an ce shekararsa 30 sai da ya bar Masar. Ya je Madiyana ya shekara 10. Yanzu ya je can, idan ɗan boko ka aika ko ɗan wani gari ya tafi karatu, kamar ƙasashe waɗanda da digiri da masters da PhD duk shekara 4 ne, kaga shekara 12 ya gama, ya gama zama mutum, ya yi digiri, ya yi masters, ya yi PhD, zai dawo gida. Da ya tashi dawowa gida, shi da aikin sai dawo. Sai ga shi ya dawo da iyalinsa da kuma aikinsa. Domin a cikin wannan tsururin da aka bashi, na farko ya koyi sana'a, na biyu kuma ya samu jari. Kenan bawa yaro jari bai iya sana'a ba, nan ma kamar asarar kuɗi ne. Kamata sai an sa shi ya koya, sai kuma a bashi jari. So da yanzu Annabi Musa ya kawo, ya fita shi kadai, ka kalla. Bayan ya fita shi kadai, sai ga ya dawo da mata kuma da jari da abin yi. Kamar yadda Allah ya ce hukma jita ala qadar, sai ga ka dawo da darajarka. To ashe duk ba wannan ba ne babban al'amari. Fitarsa daga Masar da samun matar da zaman Madiyana na shekara 10 da samun jarin da kuma gogewar experience na kasuwanci duk ba shi ba ne. Experience din juya kuɗi duk ba shi ba ne. Babban al'amari yana cikin dawowarsa daga Madiyar zuwa Misra. Sai da ya taso daga Misra zai dawo a Madiyan, zai dawo Misra. Ya zo daidai Turi Saina da iyalinsa da komai, kamar yadda malamai suka ce, da bayi da dukiya da waɗanda suke masu hidindimu a tattare da shi. Ana cikin tafiya sai suka ɓace hanyar Masar a daji, sai kuma dare yayi, sai kuma aka yi ruwan sama, sai zama ana buƙatar abubuwa da yawa. Babban abin da ake buƙata shine wuta wanda za a haska a ga inda ake, da kuma bakin wutar duk wata dabba da take kusa da su mai cutarwa a jeji za su samu tsaro Ɗauke ka nawa, ka gama aikin mutane suna wa zaka yi. Shi ne wasana'tuka li nafsi. Yanzu ba ma maganar aikin wannan ko za ka yi ba, yanzu nawa aikin za ka yi. To ni ma bari in maka training. Suna zuwa shafi'il wadi ayman da suka taho wasara bi ahlihi anasa min janibi turi nara. Ita wani iyalansa daidai ida Saina, tur na Saina a yake gurin Saina sunan gurin kenan. Akwai ƙato ana ce masa tur, dutse akwai ƙato ana ce masa tur, wanda har yanzu yana a Masar tsakanin Isra'ila. Sai tashi Annabi Musa alayhi salam sai gano wuta a nesa. Ashe ba wai wutan bace kawai, al'amari ne babba. Eh, da ya gano wuta sai ya ce, "Umkudu inni anastu nara." Iyali na ku zauna a nan, ga wuta can na gano. Ashe ba wuta bace, babban al'amari ne. Shiriyar bani Isra'ila sai gaba ɗaya. Eh, inni anastu naran la'alli atikum minha biqabasin ko bi khabarin aw ajidu ala an-nari huda. Ai ba ya samu shiriya. Kun ga babban magana da muke jiya. Ita duk inda aka yi wutar can na je zan samu shiriya a wurin. Amma shiriyar ne, shiriya ta kusa shi ne samu hanyar da za su tafi masa. Babban shiriya kuma shi ne hanyar cin nasarar su zuwa lahira. Da shi da al'ummarsa da ma duk wanda za su yi aiki da Attaura a cikin banu Isra'ila. Annabi Musa ya ce tsaya a gurin, kuma haka ake shugaba. Idan mabiya, idan wato jama'ar ka kana shugaba, wani abu ya taso, to za ka tsaye da su ne ka je ka nemo musu mafita. Ne da yake hadisi, sayyidul qaumi khadimuhum. Shugaban mutane shine musu hidima. Su za su zauna ne shugaba ya je nemo musu mafita a rayuwa. An gane ko? Wata rana a Madina ana zaune sai aka ji wata irin ƙara ba ɗan ƙanƙanwa ba. Bayan sallar isha haka mutane suka zo aka taru a guri ɗaya, aka yi wajen da aka jiyo ƙarar daga jeji aka jiyo. Mutane ake nemo makamai za a shiga jeji da fitilu ana haɗawa, ana tattarawa, za a je a ɗau makami a ga wata irin ƙara ce wannan, a bawa gari kariya. Kan a je an haɗa bakin gari kenan sai ga shugaban garin ya dawo, sai suka gano mutum a doki ya fito daga duhu, akan doki ko siddi babu, iya su ya ruwo gashin wuyan doki suna gudu, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kan su je ya riga su zuwa ne zuwa lan tura'u, lan tura'u, kowa ya kwantar da hankalinsa, kowa ya kwantar da hankalinsa, na je na gano menene. Haka ake shugaba. Bayan kuya ba, shi a ba shi tsaro, a ba wa kuma mafi wato wanda suke ƙarƙashinsa kuma a kwashe tsaron su a kai masa. Ba haka ake shugabanci ba. Domin gashi Annabi Musa zai nema wa mutanensa mafita, shi ya fita da kansa ya je gun, ashe ba ma ƙaramin mafita ba ce. Annabi Musa yana zuwa daidai dutsen, kuma da yake Allah da shi kaɗai yake so ya magana, sai bai hukunta wani ya biyo shi ba. Saboda da wani zai zo gun, to abin da za a yi wa Annabi Musa tare za su ɗauka, kuma Allah bai hukunta haka ba. A nan za a naɗa shi annabta, ya shekara 40 ɗin, wanda wannan ita ce shekarar shiriya. Annabi alaihi salam shi ma ya je shekara 40 aka naɗa shi annabta. Annabi Musa alaihi salam yana zuwa wajen wuta, ashe ba wuta ba ce. Falamma ataha nudiya min shati'il wadi al-ayman min ash-shajarati an ya Musa inni ana Allah rabbul alamin. Babbar magana. Yana zuwa gurin sai ya ji ana kiransa, aka ce mai ya Musa, ni ne nan Allah ubangijin halitta, subhanallah. Nudiya min shati'il wadi al-ayman fi buq'atin mubarakah min ash-shajarati an ya Musa. Aka ce wa ma tilka bi yaminika ya Musa. Sai nutsu saboda ya ji kiran Allah, domin kiran Allah daban yake alaji. Annabin Allah ne yanzu yana jin shi yasa kira shi kalimullah, wanda yake magana da Allah ba wasita. Kawai aka ce masa ma tilka bi yaminik, me ce a hannunka? Yace hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami wa li fiha ma'arib ukhra. Yace Allah sanda ta ce. A wata ayar sai da Allah ya ce masa ya Musa inni ana Allah rabbul alamin la ilaha illallah. Aka ce ya Musa, ka san da wa kake magana? Yace to ni ne nan Allah, la ilaha illallah.
Ni ne nan Allah nake maka magana. A cikin suratul Taha ya ce, da ya zo wurin aka ce masa, ya Musa, inni ana Allahu rabbul alamin. Musa, ni ne nan Allah ubangijin halitta nake ma magana. Dan Allah, wasu irin nutsuwa Annabi Musa ke samu a jeji cikin duhun dare. Amma malamai suka ce ana fara maganar da shi ya ga komai, har baƙin kiyaci yana kallonsa akan baƙin dutse a cikin wannan duhun daren da Allah ya fara masa magana. La hawla wala quwwata illa billah. To nan bai samu nutsuwa. Me a hannun ka? Yace sanda ce. Sai fara bayani, atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami wa li fiha ma'arib ukhra. Da ita nake daddafawa, ina taɓa dabbobi na da wasu amfanoni ma da yawa. Nan ma sai da malamai suka yi magana, suka ce, a ya Annabi Musa yake ƙarin bayani bayan ya san Allah ne yake tambayarsa? Allah za a yi ƙarin bayani? Me hikima? Sai suka ce daɗin zancen da yake da Allah ne ba ya son ya katse, shi yasa ya zaɓa can, shi yasa ya zaɓa can. Sai Allah ya ce alqiha, to jefar da ita. Fa alqaha fa idha hiya hayyatun tas'a. Yana jefar da ita ta zama wata burtikekiyar macijiya. Aka kira ta da suna uku a cikin suratul A'raf. A cikin suratul Al'araf aka kira ta hayya, normal maciji kawai shine hayya. A Shu'ara aka ce fa idha huwa thu'ban. Thu'ban shine kamar kasa ko nesa irmeniya. A cikin suratul Qasas aka ce ka annaha jannun, kububuwa kenan, kububuwa da saurin mata na cikin rere. Ka san nesa, ko a ce a nesa ita ce birkekiyar nan, ai motsinta a hankali take sar sar haka. Ita kuma kububuwa saurin tsalle bal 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 a cikin ƙasa ta ɓace. To sai aka gaya maka a ƙwaƙwalwarka maciji ne ba wanda ka saba gani ba, a ido girman kasa, amma a wantsal wantsal irin na kububuwa. Subhanallah. Kai ka san kububuwa, to macijiya ce ta mu'jiza. Ka saba za ta iya tsalle tsalle ba, amma kububuwa tana yi. Saboda ka duk da nan ce me yasa ka yake so ce ka sami bacci nan ko me yasa mai haɗiye saniya? To girman macijiyar aka ta dinga yi. Shi yasa Annabi Musa ya fita a guje, domin da ta bincike ta zama macijin, tsalle ta kama yi. Masu tafsiri, masu tarihi suka ce da ta tafi a guje, duk wata bishiya sai ta bincike bishiya ta ta bincike bishiya ta yar. Dutse ya kai girman gida sai ta kafa baki kawai ta mutsike shi ta fasa shi. Annabi Musa ba zai tsorata ba. Eh, walla mudbiran wala yu'aqib. Annabi Musa ya fita a guje. Allah ce la takhaf, aqbil wa la takhaf innaka min al-aminin. Kai kada ka tsorata Annabi Musa, taho, kana cikin amintattun da zaka gama lafiya. La ilaha illallah. Magana mai daɗi kenan, innaka minal aminin, kana cikin masu gamawa lafiya. Hasbi Allah wa ni'mal wakil. Na Allah ya ji daɗin sa. Shikenan tana wannan wantsar wanda aka ce khudha wa la takhaf sanu'iduha sirataha al-ula. Ka kama ta, ka daina tsoro, zamani ta yadda take. Annabi Musa yana kama ta sai ta koma maciji. Daga ranar ta kuma zai ji tsoro, an gama, an yi mai training. Aka ce to usuluk ya yake fi zai ne zira hannun ka auren riga ya zira fito da shi, sai hannun kama haske tas tas tas. Aka ce gobar da shi, sai kuma yake sai aka ce fa zalika burhana. Mun naɗa ka manzo Annabi Musa, ka samu hujja biyu, dan Fir'auna zai tambaye ka hujja, to ga sanan ila rabbi min rabbika ila fir'aun. Allah ya ce idhab ila fir'auna innahu tagha. Tafi wajen Fir'auna ka masa wa'azi. Annabi Musa ya san Fir'auna, ya ce akhafu an yafruta alaina aw an yatgha. Allah, ina tsoron kada ma kan ma ya saurare mu ya yanke hukunci a kanmu ko kuma ya kiyarta. Allah ya ce la takhafa innani ma'akuma asma'u wa ara. Kakku tsoro, ya ce ina tare da ku, ina ji ina gani. Eh, ya ce inni qataltu minhum nafsan fa akhafu an yaqtulun. Allah, kaga na kashe musu wani, tsoro ma ni ma kan su kashe. Ya ce a ina ba za su iya ba. Mun ɗauke ka aiki, wani ya taɓa ka ya isa? Allah sai wasana'tuka li nafsi, wani ya isa? Ya ce la takhaf innani ma'akuma, wani ya isa? La takhaf innaka antal a'la. Annabi Musa alayhi salam ya karɓi wannan nutsuwa, sai ya tsaya kuma sai ya ce wa duba yadda Annabi Musa yake ta zanzanta su can ana ta jira a kawo ta, shi ko Annabi Musa yana sha'aninsa da ubangijinsa. La ilaha illallah.
Amri. Fir'auna babban tsiya ne, saboda haka ina son Allah sauke min lamarin nan. Duk girman Fir'auna ta kashe wuce. Kuma ina roƙo ya rabbi, waj'alli waziran min ahli. Taimake ni kamar mataimaki a ahalina. To kun ga so so ne san kai yau. Da a ce an samu arziki a gidan wasu ba a gidan. Saboda ɗan uwansa ne Annabi Haruna, uwa ɗaya uba ɗaya, uwa da ƙani suke. Annabi Haruna ne gaba. A wata aya ya ce waj'alni waziran min ahli Haruna akhi. Allah sabon mataimaki a ahalina ya zama Haruna ɗin nan ɗan uwana. Ushdud bihi azri, ka ƙarfafa bayana da shi, wa ashriku fi amri, ka haɗa shi cikin lamarina mai harkar tare. Kai nusabbihaka kathira, dan mi tima tasbihi da yawa, wa nadhkuraka kathira. A wata aya ce wa akhi Harun huwa afsahu minni lisana. Ya Allah, dan uwana Harun ya fi ni fasahar zance. Fa arsilhu ma'iya rid an yusaddiquni, ka aika shi tare da ni zama makarfafi da gaskata ni. Allah ce kad utita su'ulaka ya Musa, an baka abin da ka roƙa. Allah ka ba mu abin da muke roƙo wurinka ya Allah. Mun baka abin da ka roƙa, Allah ka ba mu ya rabbal alamin. Shikenan Annabi Musa ya dawo, an ba ni na maganar ahalin, an rufe wannan babu. Sai kawai gashi ya iso, ya tafi kawai gurin Fir'auna kai tsaye, tunda Allah ya ba shi Musa. Yana zuwa ya je wajen Fir'auna, ya ce Allah ya aiko ni gare ka. Ya ce inni rasulu rabbil alamin, Allah ya aiko ni gare ka. Tarar Fir'auna da wannan aikin, in ba da tunanin da Allah ba Annabi Musa ba sai ya tsorata. Fir'auna yana zuwa, Annabi Musa ya masa, ya ce Allah ya aiko ni. Ya ce a kai ne ka dawo? Alam nurabbika fina walidan wa labithta fina min umrika sinin. Ba kai ne muka tsince ka ba? Wa abin da yake so ya ce kenan. An kaga nan sun tuwa bai da asali. A alam nurabbika fina walidan, mu ɗauke ka mu maka daraja a gidanmu. Wa fa'alta fa'alataka allati, ka zo Fir'auna ne yake cewa wai yayi alheri a mai sharri. Wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin. Muka ɗauko ka, muka maka duk abin da zan ma kai mana aika aike, ka guje mana, kana kafirce mana. Annabi Musa ya ce eh fa'altu idan wa ana min ad-dallin. In lokacin da aka aina wannan abu ba na cikin annabta ba, ba na shari'a ba. Sai Fir'auna ne ya ga Annabi Musa daga sai to wa ma rabbul alamin? Yi mana bayani, ka ce rabbul alamin ya aiko ka, ya yake rabbul alamin? Sai ce rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum muqinin. Ai shi ne ubangijin sama da ƙasa da abin da ke tsakanin su, kuna da yaƙini. A nan a ce wani usulubi ake ce usulubi hakimi. Mutum ya yi tambaya, in ma aka ba shi ansar tambayar da ya ba zai iya ganewa ba, sai a kawar da shi zuwa ga abin da zai iya ganewa. Don so ya a sifanta mai kalar Allah, sai aka faɗa mai aikin Allah. Nan Annabi Musa ne ya faɗa mai haka, sai ya ce qala lil mala'i hawla ala tastami'un? Sai kun ji da Allah. Ni na ce ga Allah ya ga rabbul alamin, kuma yana ga mu wai ubangijin sama da ƙasa. Wai tambayar da nake daban, ansa da yake ba ni daban. Ka inna rasulakum alladhi ursila ilaykum la majnun. Ake dariya, ake shekiyanci, a ba da ake wannan. Har wannan manzon da aka aiko muku, aka samu ku ba ka aiko ko? Ha, to wannan manzon da ina ga kansa da tabi. Dan alama ce in kai mutum tambaya ba ka wata amsa, to kan da mutse. Annabi Musa ya ji haushi, ya ce rabbul mashriqi wal maghribi wa ma bainahuma in kuntum ta'qilun. Kan shi ne ubangijin mahudan rana da mafaɗanta da abin da ba da ke tsakaninsu. Amma fa sai kuna da hankali za ku gane. To wai shi ma Fir'auna wai shi ne wai yanzu an zage shi, kirkiri ya ce wa Annabi Musa ba ku. Amma kuma shi Annabi Musa ta yi in kuna da hankali, aka ga ya ce ba ku sai a fili ba. To wai nan ne wai an zage shi. Kai la in ittakhadta ilahan ghairi la aj'alannaka min al-masjunin. Ina nan za ka riƙa Allah ba ni ba, to ka san ni na ai. Eh, na sa ka cikin kurkuku. Ya ce a awalau ji'tuka bi shay'in mubin. Ko na zo da wani abu a bayyane kama ne an to bai zo da shi ba ta bihi in kuntum min as-sadiqin. Har sai ka zo da shi kana cikin masu gaskiya. Annabi Musa yana haka da sanda sai cilla a tsakiyar fada malam, fa alqaha fa idha hiya thu'banun mubin. Yana yadda yake ta koma kamar wannan turban katon kasa. Kaga aka saki maciji a fada, ya ka gani? Hankali ba ya tashi. Fir'auna ya tsorata, kamar yadda Allah ya faɗa a Qasas, wa jahadu biha wastayqanatha anfusuhum. Duk wannan lokacin Fir'auna ya da gaskiya ne yayi musu zulman wa uluwa, dan zalunci da neman ɗaukaka. Duk wanda neman ɗaukaka ya rufa masa ido, to gaskiya zai iya ɗaukar ta ko ta.
Sai iya ɗaya ci ɗaukakar duniya, ya ci kaskancin lahira kenan. Allah ke nan Fir'auna ya tsorata. Shi kenan, daga nan Annabi Musa ya rufe bakin Fir'auna. Fir'auna ba sai kama kame kame. To ba a mugun sarki sai mugun bafadi. An ce ana mitin akan cewa ya za a yi, sai su Hamana su cikin Allah tsafi ne ba. Ba wani abu ne, tsafi ne ba kai da kake da duniya kai ya kuma tsafa a wurin shi. Ma zai tun bihi sihir, ya ce ai abin da kuka zo tsafi ne da shi. Musa, Musa, ai wannan tsafi ne. Ya ce to abin da za a yi, tunda tsafi kake ji, mu ba kuma za mu ba, za mu gayyato matsafa su koye ka. Sai Annabi Musa ya ce to a gayyato, yaushe za a yi? A yi taro, babban taro, a zo a haɗu. Sai ce yau muzinati wa an yuhshara nasu duhan, a tare ranar adodin nan, wato a tare da hantsi, dan a yi baje kolin abin. Wa arsala Fir'aunu fil madaini hashirin. Fir'aunu ya aika garuruwa a taro gwanayen tsafi. Sai an taron tsafi a gari, wanda ya cinye kowa tsafi sai a tsaro shi. Can ma haka, can ma. Masu tafsiri suka ce yadda aka tara matsafa wajen 70,000. Aka yi taro, ga ɗan kallo, Fir'auna ya zo da jama'arsa, Annabi Musa shi kaɗai da Annabi Haruna. Su biyu suna zuwa, ɗan taro an zo kallo, ashe Fir'auna bai san ya tara Annabi Musa sahabbai ba ne. Ana zuwa da Annabi Musa ya gansu sai gansu, sai aka ce yanzu ya za a yi, mu je mu gana da Fir'auna tukunna. Su matsafa suka ce me za a biya mu da shi? Sai ce ai innakum idan lamina al-muqarrabin. Ai in dai kuka ci nasara yanzu a fadan nan duk za a yi garan bawo, a canza ta a kawo matsafa, ku za ku zama masu riƙe babban makami saboda da akwai su. Shi yasa a ɓoye yi wannan, manyan ba su sani ba na fara, tunda ba su da tsari, ba su da kuɗi. Shikenan Annabi Musa ma ya zo ya same su, yake cewa ma ci tun da sir, abin nan da kuka zo da shi tsafi ne, wannan abin da kuka zo da shi tsafi ne, Allah baya so, ku ji tsoron Allah. Ya musu wa'azi. Aka ce to a zo ne a gwabza. Aka taru, fa alqaw a suka ce a Annabi Musa, kai za ka fara ko mu za ku fara? Sai ce a kuma tulqun. Yana tsaye daga rawaninsa sai sandarsa, sai dan uwansa Haruna, su biyu rak. Ya ce duk abin da za ku jefa ku jefa. Fa alqaw hibalahum wa isiyahum. Mai igiya idan ya tsafi ya tsafi ya cilla zama maciji, mai sanda in ya tsafi ya tsafi ya cilla sai ya zama maciji. Ana tafi ɗan kallo, aka ihu, aka gama. Annabi Musa ce ma jitum bihi asihir, ya ce tsafi ku zo da shi ko? To inna Allah sayubtiluhu, yanzu nan ba da dewa Allah zai bata shi. Eh, Annabi Musa ne aka da sandar sai cilla ta, fa alqa asahu fa idha hiya talqafu talaqqafu ma yafikun. Yana jefa sandarsa Annabi Musa, idan ta yi sura ɗaya sai ta ake macizai da yawa. Kasan sai an yi tafi ya kuma sura ta haɗe kankace mai ta haɗiɗiye, ba su isa tauna ba abubuwan da aka zuba, kuma ba a ga cikin ta ya kumbura ba, kuma ba ta yi kashi ba. Ta zo gaban Annabi Musa ta fasa kai da aka sai ta koma sanda. Su kuma gaba ɗaya a tension ɗinsu yana kan Annabi Musa. Matsafa suna ganin ta koma sanda, aka zube rututtutu aka sujada. Ai zubar da su aka yi, ba su suka faɗa da kansu ba. Wa ulqiya sahara, in Allah zai jefa ma abu ka bi, in ka kana wani ɗan ja ja da biyo ba ta da za ka mutu. Wallahi in zai ja ka sai ya ja ka wuf, sai dai ka rasa ya aka abin ya faru. Wata rana a cikin al-Ashifa bi ta'rifi huquqil Mustafa, Alqadi Iyad yake kawo cikin mu'jizozi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wata rana annabi yana tafi da tawagar sa na sahabbai a ɗan wani jeji haka, sai wani balaraban ƙauye ya zo wucewa, ɗan farauta, ya farauto damo, ya riga ya yanka, ya zubo jelar ta bakin, ya zura a sandansa haka. Ce wancan kuma waye? Aka ce masa ai wannan ɗan makanni ne yake cewa shi manzo ne da sahabbansa. Sai ce bari in je in gwada shi. Da ya je zaro daman sai cilla shi a gaban manzo Allah, ya ce in dai ka ga na imani da kai, sai wannan zoben ya imani da kai. A daman kaga ai kura ce ko? Annabi alaihi salam bai daki damo a yanke ba, ya ce man ta abudu ya ce wa kake bautawa ya kai wannan damo? Sai ce allazi fi samai arshuhu wa fil ardi sultanu. Subhanallah, sai mutum ya kama fakama, ya ce man ana? Ya ce anta rasulu rabbil alamin, Wa zairu man waqa qiyama. Shi da ya zo tsokana ya ce kuma ku yi sujada, kuma ku yi wai zai wa manzo Allah sujada, ya ce ku riƙe shi. Law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu al-mar'ata an tasjuda li zawjiha. Ai ba a mun sujada ne. Da a ce ɗan adam zai mun sujada, to yana ce ko kuma wani zai wani sujada, ya ce mace ta dinga yi mijinta sujada. Amma wasu halittu su ne mai sujada, raƙumi ya mai sujada, bishiya ya mai sujada. Sa'at li da'watihi ashjaru sajidatan tamshi ilayhi ala saqin bila qadami bi abi huwa ummi sallallahu alaihi wasallam. To kaga abu mamaki ne tashi yake nema ya sujada. To su ma sa su Fir'auna a nan ai mamaki ne ya tafi da su, saboda mutum ya kula lamba a tsari kuma ya ga an san kure kansa, ai ba da wata hanya kuma sai miƙa wuya. Fir'auna da yake wawa ne sai ce da su, a me kuke nufi? Suka ce amanna bi rabbil alamin, kai mun imani ne da ubangijin halittu. Sai wa kenan ne? Suka ce a rabbu Musa wa Harun, rabbi Musa wa Harun, ubangijin Musa da Harun. Ba hankali, hanyar da suka yi imani ba ta dawowa baya ce. Shi yasa sai ya raba su da haka imani yake ya kama zuciya. Shi ne Fir'auna ya musu barazana, ko da yake in yana da hankali, tun yana da falsafa, ya san su dai wannan barazana ba ta da su ba, sai dai gudun wasu su ta hanya. Domin yanzu abin da yake so ya yi bayan ya daƙile su, kan kuma sauran jama'a gari su ma su hanyar su. Sai ce amantu lahu qabla an adana lakum. A ni fa na tara kuma ku zo ku yi imani da shi kafin ma ku izini, ku nemi izini na. Dan Allah yaushe za a zai ba da izini har imani da Annabi Musa? Innahu lakabirukum, ai babban ku ne dama, ba na ga kuna magana ba, babban ku ne dama, sai aka kullo mana. Innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihr. Sai kuma ya haɗa shi da gargajiya ce, kun gani abin da ba ku muke yi ba. Inna hada ne sahirani, Musan nan da Haruna tun da suka zo matsafa ne, yuridani an yukhrijakum min ardikum, so suke baƙi su fita inda da gari su muku kama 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 guri zauna. Kaga dan gargajiya ba sai da garin sai kare an ce mai baƙi za su ƙwace masa gari. Eh, Fir'auna shi ya fara assasa wannan tsiyar, yake ga wa mutane wasu yan gargajiya ne. To nan fa Annabi Musa, kaga yanzu mutanen gari an gama, Fir'auna ya san falsafa, saboda yanzu kowanne tunanin zai yi ba wai yaƙin Fir'auna ba ne, yaƙin sa ne shi ma ɗan gari. Shi yasa ma a wani guri yake son ma za ta amuru, me kuke gani? Wai ba ra'ayinsa ba ne. Kuma an sun kawo ra'ayin da ba nasu ba zai karɓa ba, amma duk da yake wasu ne nemi ra'ayinsa su ga yadda ya kamata a yi. Shikenan sai aka ce abin da ra'ayi la uqatti anna aydiyakum wa arjulakum min khilaf, sannan da sai muku hannaye da kafafuwa bisa saɓani, wa la usallibannakum fi juzu'in nakhl, in gicciye ku wato a cikin kututturen dabino, wala ta'lamunna ayyuna ashaddu azaban wa abqa. Ai ba san mu da mu waye tsananin azaba, waye ko zuwa. Suka ce la ghayra inna ila rabbina munqalibun. La ba matsala, ai da ba za mu koma ga Allah ko ba kashe mu ba. Inna natma'u an yaghfira lana rabbuna khatayana, muna kwaɗayin Allah ya gafarta mana kurakuran mu da tsafi da kafirci. Wa ma akrahtana alaihi min as-sihr. Aka lankwasa hancinsa aka ce da abin da ka matsa mana na tsafi. Fir'auna ya ce wannan magana. Suka ce ƙarya kake kuma, wallahu khairu wa abqa, ba kai ne wanzance ba, Allah ne ba alheri ko wanzuwa. Faqdi ma anta qad, duk abin da zaka yi ba sai kai ba. Inna ma taqdi hadhihi al-hayat ad-dunya, iya abin da ka iya rayuwar duniya ne. Inna amanna bi rabbina, kuma riga mun imani da Ubangiji. Suka ce rabbana afrigh alaina sabra, Allah ka kwarara mana haƙuri, wa tawaffana muslimina, ka sa dai mu mutu muna musulmi. Fir'auna ka je kai abin da zaka yi. Sai aka ajiye wannan magana, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya dawo mana da zancen. Kaga Fir'auna ya wannan kisa kasan, Annabi Musa ya dawo ya ci gaba da wa'azi, Fir'auna ya ci gaba da yankan mutane. Shi ne suke ce masa udina min qabli an ta'tiyana wa min ba'di ma ji'tana. Musa, ba ka nan ma an ta cutar mu, da ka dawo ma yanzu ka kuma jawo mana wata matsala, tun da yanzu Fir'auna ya kuma buɗe yaƙi da mu tun da ka zo ɗin nan. Sai yake ce da su innal ista'inu billahi wasbiru, ku nemi taimakon Allah ku yi haƙuri. Innal arda lillah, ƙasar Allah ce, yurithuha man yasha'u min ibadi, yana gadar wa wanda ya ga dama a cikin bayinsa. Wal aqibatu lil.
Tsoron Allah ne da yake kawo ƙarshe. Ana nan, ana nan, sai kawai Allah ya wa Annabi Musa wahayi: wa auhayna ila Musa an asri bi ibadi laylan. Allah ya ce muka yi wa Annabi Musa wahayi, fita daga ibadi na cikin dare. Annabi Musa ya zaɓi Isra'ila cikin dare suka fita. Fir'auna ya ce baki ko to ya zama sa garin su mana baki sun fita. To ya san in Annabi Musa ya fita akwai matsala. Wai fara a ce a haɗu ko ma me zai faru ya faru a kansu kafin. Sai Fir'auna ya ji labari, Fir'auna da Annabi Musa sun ina su ina su cikin dare sun tattare sun yi bakin ruwa. Sai ya tashi yana ɓata rai: inna haula ila shirzimatun qalilun wa innahum lana laghaibun wa inna la jami'un hadirun hadirun. Ga mutanen nan ɗan kaɗan ɗan banu Isra'ila, amma suna ɓata mana rai, in ji Fir'auna. Eh, kuma ga mu abun tsoro kuma mun iya yaƙi. Sai ya ce ku taru ma mu bi su. Fir'auna ya taro mutanensa, fa atba'uhum mushriqin, suka biyo su. Mutanen Annabi Musa tun dare suka fita, mutanen Fir'auna rana ta fito sun fito. Mutanen Annabi Musa suna zuwa bakin teku, ba damar wucewa, ya suka tsaya. Mutanen Fir'auna sun taho, gari ya waye. Qala ashabu Musa inna lamudrakun. Jama'a Annabi Musa suka ce shi ke nan an kama mu. Annabi Musa ya ce kalla, Allah ya ce mu fito, na fito da ku ibadi a kama mu bai. Inna ma'iya rabbi, tunda Allah sai ya ce innani ma'akuma asma'u wa ara, yana riƙe da ita. Inna ma'iya rabbi sayahdin, Allah tare yana tare da ni, zai shirye ni. Sai a ce to bari a zuba ido a kuma Musa me zai da mu, ko sama zai tashi da mu, ko me ne. Shi ne yana jiran umarnin Allah. Allah ce wa auhayna ila Musa an idrib bi asaka al-bahr. Muka yi wa Musa wahayi ta kike ku da sandanka. Wa daraba, yana dukan sa, fanfalaqa fa kana kullu firqin ka-tawdi al-azim. Ci kake ta ruwa ya buɗe ko na ɓangare na ƙasar katon dutse. Annabi Musa ya ce suka shiga, sun gama shiga, Fir'auna ya iso. Eh, yana isowa ban da Fir'auna da hauka, baka taba ganin an raba gida ruwa gida biyu kuma kai ka san ba kai aka raba ba, an ban da hauka me kai ka shiga? Kawai ya sa kai hu ya ta ka masa. Annabi Musa sun gama fita, Fir'auna da jama'a sun gama shiga. Tun da ba kai aka raba ruwa, sai Allah ruwa ya haɗe ruwa kawai. Ruwa ya haɗe gaba ɗaya. Kaga ya za mutanensa ya kai su halaka. Mutanen Musa ya za mutanensa ya fita su daga halaka. Sai ga Fir'auna yana kiran Abu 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 la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Isra'ila wa ana min al-muslimin. Kaji fa ya kai su ya kuma mutanen banza ko wato so suke su ja mutum kan bata. Eh, an zo kan wata kwana su gudu su banka. Kaji ba haka bir haka shi dan yau Quraysh a yaƙin Badar. Aka taho da shi tun daga Makka, a kwan a tayi da aka yi sati ana tafiya. Ran da aka zo an tsaya can, sai gano Jibril a daman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Mika'il a hagun manzon Allah. Su kuma Allah ba sa gani. An riƙe hannu da shedan ba. Sai kai ku cika ne. Inni ara ma la tarawna. Inni akhafu Allah. Nakasa ala akbi ya gudu. Da tsaya na abin da ba ku gani. Mutanen banza da ba ku tsoron Allah. Inni akhafu Allah. Ni tsoron Allah. Sai da sai yake wa'azi wai ba sa tsoron Allah. In qala lil insani kufur, ya ce wa mutum kafirce, italansa italansa. Yadda mutum ya ce ya kafirce, inni bari wa mutumin banza ba ruwa na da kai, inni akhafu Allah. Ya ce ni ina tsoron Allah, kai mutum banza ne ba ka tsoron Allah. Haka shi ɗan yake. To haka ma Fir'auna ya so ya mutanensa ya sha kwana ko ya fece musu. Kawai sai ya kama kiran la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Isra'ila wa ana min al-muslimin. Ba abun bauta bisa ga cancanta sai wanda banu Isra'ila suka yi imani da shi, ni ma ina cikin musulmai. Kaji wani zai shigo musulmi, haka ake musulunci. Allah ya ce al'ana, oh, sai yau, sai yau ka san musulunci abin yi ne, sai yau ka yadda da Allah. Wa qad asaita qablu, can a rayuwarka ta farko ka yi ta sako yadda ka ga dama. Ina za a kai sakamakon yaran ƙananan da ka yanka, mutanen da ka kakkashe ka ƙwace wa dukiya, mugun mulkin da kai, ina za a kai a haƙƙinsu? Fal yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Yau ne za mu ciro jikinka a fito da gawarka a wulaƙance. Ba ta Ga wasu wanda ya ce ana rabbukum al'ala. Ba ta yi musu ma alimtu lakum min ilahin ghairi ba. To ga wasu wanda ya ce ba wani Allah in ba shi ba. Ba ta yi wa Hamana ba, ya Hamanu ibn li Sarhan. Hamana na ga Musa nan ba yana gadara, to kina mun bene mai tsawo a sama mai kumfunan hadiri. Eh, la'alli aqali ila ilahi Musa, na je na ga Allah Musa, in je mu haɗu da shi mu fafata. Ai ina tuna min al-kadibina, kawai ma ga muku yake yi, kawai ma ga muku yake yi, ka ci kaɗan da hankali irin na Fir'auna. Sai ga banza a wofi. Eh, litakuna liman khalfaka. Dan Allah ka duba abin da Allah ya yi wa banu Isra'ila na hutar da zuciya, aka kashe Fir'auna da mutanensa, aka zubar da gawar Fir'auna a gabansu. Wannan ba ni'ima ba ce? Shi ne Allah ce idh najaynakum min ali fir'auna, muka tsamar da ku daga iyalan Fir'auna. Yasumunakum su'al azab, suna ɗanɗana muku mummunar azaba. Yuzabbihuna abna'akum, suna daddatsa ƴaƴayenku. A Araf ya ce yuqattiluna abna'akum, suna kakkashe muku ƴaƴa. Wa yastahyuna nisa'akum, su bar mata. Wa fi dhalikum bala'un min rabbikum azim. A cikin wannan akwai jarrabawa babba. Sai Allah ce wa in faraqna bikum al-bahr, ga wata ni'imar babba, muka raba muku teku. Tun da kake a duniya ka taɓa jin an raba teku gida biyu? Eh, Allah ya ce fa anjaynakum, muka tsamar da ku. Malaman tafsiri suka ce da suka shiga nan tudu kana kallon ruwa ne, inda aka danna hannunka ma sai ya jike, amma inda kake tafiya tun da an raba za ka tafi kawai lami lafiya saboda tsabar aya. Sai Allah ta'ala ya ce wa fa'anjaynakum wa aghraqna ala fir'aun, muka tsamar da ku, muka tsar da mutanen Fir'auna. Wa antum tanzurun, ba a wani bayi da ku ba da haka ba, kuna kallo. Ba abin farin ciki irin mutum ya sako ka a gaba, kuma Allah ya nuna maka ƙarshen sa a gaban ka, ka gama ganin ƙarshen sa ka wuce. Ka ga ni'ima ce babba, ya wajaba su gode Allah, su bi Allah da wannan ni'ima. Sai Allah ya ce wa idh wa'adna Musa, a kira abuwa wa idh wa'adna babu alif. To bayan sun tsallake ruwa, ka ji kuma wa jawazna bi bani Isra'ila al-bahra, mun ƙetarar da bani Isra'ila rafi. Fa ta ala qaumi ya'kifuna ala asnamin lahum, suka zo suka samu wasu suna bautar gunki. Qalu ya Musa ja'al lana ilaha kama lahum aliha. Suka ce Musa, ya kamata a sa mana alloli mu ma daban-daban kamar yadda waɗanda suke da alloli. Ce kai, innakum qaumun tajhalun, kai ku mutane ne kuna jahilta Allah man Allah. Inna haula'i mutabbarun ma hum fihi, waɗannan barna suke kai, wa batilun ma kanu ya'maluna, abin da za su yi ma abu ne na barna. Annabi Musa ya koyi za su yi bautar gumaka. Da Allah ya kira shi za ya je miƙati, zai je mi'adi da Allah, zai karɓo littafi. Da ya tashi tafiya sai ce ya Harun ukhlifni fi qawmi, Harun ka zama mun halifa a mutane na, wa asli duk inda za ka yi gyara, wala tattabi sabila al-mufsidin, kada ka bi hanyar mabarnata. Musa ce ba ko ba ko. Annabi Musa yana tafiya sai Samiri ya zo ya fito da ɗan maraƙi ya ce hada ilahukum wa ilahu Musa. Kun ga wannan ɗan maraƙin shi fa akhraja lahum ijlan jasadan lahu khuwa. Wai an ce kayan ado ne na banu Isra'ila ana Kibdawa da suka ara suka haɗa suka ƙona na gwalagwalai da abubuwa, sai ya ƙera ɗan maraƙi mai kyau, sai ya masa ƙofa, in iska ta shiga ta buɗe ka wani kwararar haka. Sai ya zo ya ce kun ga wannan shi ne Allah Musa, kuma shi ne Allah. Fanasiya, mantawa yi. Annabi Haruna ya zo ya ce kai kai kai, ba haka ba ne, ku bari. Suka ce lan nabara alaihi akifina hatta yarji'a ilaina Musa. Ba ruwanka, ba yadda za mu yi wannan abu sai Musa ya dawo ya yi bayani. Ka ji ba, Annabi Musa ya tafi wani mugu ya bata masa al'umma. Yana can wajen miƙati, Allah ya ga masa inna qad fatanna qaumaka min ba'dika, mun bazar mutanen ka bayan ka, wa adallahum Samiri, Samiri ya batar da su. Annabi Musa ya zaman sa na miƙati, ya dawo da alluna. Walamma raja'a Musa ila qaumi, tunda Allah ya ga mai ya dawo da bacin kai ya dawo. Yana zuwa ya tada su kowanne da allolinsa sun za suna bauta ɗan maraki. Yana zuwa gabban asifan a cikin fushi ya ce bisa ma khalaqtumuni min ba'd, tun da abin da kuka je mun bayan shi. Wa alqa alwa alluna.
Ce yabna umma la ta'khudh bi lihiyati wa la bi ra's. Haba ɗan uwa, ka daina kama gashin kaina da gemu. Inni khashitu an taqula farraqta baina bani Isra'ila wa lam tarqub qawli. Tsoro na kar ka ce na raba tsakanin bani Isra'ila, ka iya da magana ta. Yace la tushrik bi al'ada, yanzu kana mun haka munna suke yi, saboda sanda ka tafi na hana su muna ta rigima, yanzu ma sun dawo sun ga kana mun haka, an ce gashi nan ma malam kai ma da ka dawo ma hukunci kake masa akan abin da bai yi ba. Annabi Musa ya ce rabbi firli wa li akhi wa adkhilna fi rahmatik. Allah ka gafarta mini dan uwana, ka shigar da mu cikin rahmarka, wa anta arhamur rahimin. Sai aka dawo kan magana, aka ce to ku ya aka kuka samu wannan? Aka ce ai Samiri ne ya ce wannan ne Allah ka Allah. Aka ce to kai Samiri ma kuka me yasa ka kawo wannan, ka kawo wannan musiba? A basurtu bima lam yabsuru bihi fa qabadtu qabdatan min athari rasuli fa nabadtuha. Kaji hujjar mai bautar gunki bai kawai da ya dan gano abin da su gano ne, ya dan danko gurbin kafar wato doki na dan aike ya dan zuba ne, ko kazalika sawwalat li nafsi. Ya kawai ma ya ce ta ƙawata mu kuma shi ne zai zama bauta. Ba ka duk wani mai bata za ka ji kawai sai dai haka ya gani ya kamata a yi to kai awa. Saboda haka Annabi Musa ya ce to tsaya, yanzu abin da za a yi, za mu tattaka Allah naka, kuma ka mun ƙarya ka ce Allah na ko munzur ila ilahika, ba Allah ba ne Allah ka ne. Ba ya ce ilahu Musa ba, Annabi Musa ya dawo mai da maganarsa. Zanta alaihi akifan, da farko ya ce masa inna laka fil hayati an taqula la misas wa inna laka maw'idan lan tukhlafa. An tsine ma albarka, kuma azabar Allah tana nan tana jiran ka. Ba maganar tuba, ba za ka tuba, Allah ba zai karɓe ka ba. Kuma yanzu ɗaya kaga Allah naka lan nuharriqannahu, za mu ƙone shi da kace Allah ne. Thumma lanasifannahu fil yammi nasfan, mu sheƙe shi a teku sheƙewa. Eh, ya kasa aka ƙone wannan gumakan, aka jefa, aka ƙone ɗan maraƙin, aka jefa a teku. Sai ya ce musu inna ma ilahukum Allah. Samiri ya ce wani ilahu ko ƙarya yake, Allah ku abun bautar ku shine Allah, alladhi la ilaha illa huwa, wanda shi ba abun bauta bisa cancanta sai shi, shi ba a isa a masa haka ba. Wasi a kulli shay'in ilma, shi ilimin sa ya wuce komai, amma wannan banzan kuna gani za mu kona shi yana ci ko gudu ba bai yi ba. Inda Allah ne alal akalli ko da yana ci ya kamata ya fita a guje ko ya mamake mu. Nan ma falsafa da Musa yake ga musu amfani da hankali amma ka bata ne. So da haka Annabi Musa ya dawo aka yi wannan, shine za mu ji cewa inda ya zo musu da Attaura, shine za mu ji nan gaba ya aka yi su, shine idh wa'adna Musa 40 layla. Muka yi wa Annabi Musa alƙawarin kwana 40, thumma ittakhadtum al-ijla, sai kuka riƙi ɗan maraƙi a matsayin abin bauta, min ba'dihi, bayansa, wa antum zalimuna, ku kuna masu cutar kanku. A nan an ce Annabi Musa ya tafi da wasu mutane su je su yi uzuri wurin Allah akan bautar ɗan maraƙin da aka yi. واختار موسى قومه 70 رجلا لميقاته. Annabi Musa ya ɗebi mutum 70 dan su je su yi miƙati da Allah. Da suka zo suka ji maganar Allah, sai suka ce lan nu'mina laka hatta nara Allah jahra, ko kuma arina Allah jahratan. Musa, muna dai jin maganar nan, amma ba mu kai maganar ba, ya kamata ku nuna mana mai maganar nan. Kaji su arina Allah jahra fa akhadhatkum as-sa'iqa, aka duka musu tsawa gaba ɗaya suka mutu. To wannan bautar ɗan maraƙin da suka yi kafin mu zo nan, ya ce kun ma'afauna ankum, sai muka muku afuwa. Bayan me? Bayan ayoyin da zo gaba cewa an musu umarni su kashe kansu ɗin nan kuma sun yi. Min ba'di dhalik, bayan haka, la'allakum tashkuruna, dan ku gode. Wa ataina Musa alkitaba, ka ambata yayin da muka bai wa Annabi Musa littafi, shine wannan Attaura din, wal furqana, wanda yake raba gardaman nan, la'allakum tahtaduna, dan ne ku shiryu da ita zuwa ga tafarki wanda yake na daidai. An ba su Attaura dan su yi aiki da ita, su zama musu hanyar tsira, wanda yana da za mu tsaya kanta sai mu tashi qala Musa li qaumihi, shine bayan mi'adi da suka zo za a ci abin da Allah ya ce musu yayin da aka karɓi tubansu na kisan kai da aka ce su yi. Bayan wannan shine sun ma'akuna an ta biyo baya a dunkule.
Ce wa ma kana Allah li yu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allah mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Allah ba zai musu azaba ba in dai kana cikin su, kuma Allah ba zai musu azaba ba matuƙar suna neman gafarar Allah. Waɗannan abubuwa guda biyu su ne amincin bawa daga azabar Allah. Kuma shi Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan baya nan, in dai ka rayu da Qur'ani da hadisansa, kuma kana rayuwa da shi. Bai da wani ya ce ahlul hadithi humu ahlun nabiyyi humu humu illa yashabu shakhsahu anfasahu sahihu. Masu rayuwa da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne ahalin da za ya kamata a dangana su da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ko da ba su rayu da jikinsa ba, to da duk farfashinsa suke rayuwa. Saboda haka matuƙar za ka bi koyarwar Annabi alaihi salam, la yu'adhibuka Allah, saboda kamar yana cikin ka ne, kamar kana rayu da shi ne inda kana rayu da koyarwarsa. Haka kuma kana istighfari, Allah ba zai maka azaba ba. Muna neman Allah ya mana afuwa. Babu shakka annabawa rahama ne. Mun ga duk wata matsala da bani Isra'ila suka shiga, irin yadda Annabi Musa yake shiga ya fita su samu kuɓuta daga ita duniya wa lahira. Tunda za mu ga wannan abu da zai biyo na baya, Allah ya ce ya yafe musu, amma sai da aka kawo hanyar da za su bi su tuban a yafe musu. Muku da ma Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya zo da saƙonsa ya ajiye mana, ya bar mana shi, ya ce: taraktu fikum ma in tamassaktum bihima lan tadillu kitab Allah wa sunnati. Na bar ku abu biyu, matuƙar kuna riƙe da su ba za ku bata ba. Ku riƙe Qur'ani da kyau, ku riƙe sunnata, ku riƙe hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Inda ana riƙe da su ba za a bata ba. Aka ya ce taraktukum ala al-mahajjati al-bayda layluha kanahariha la yazigu anha illa halik. Ni ne na baku akan farar hanya da daranta da yininta ba bambanci saboda haskenta, ba mai bauɗewa hanya ta ba halakakke ba. Saboda haka dole ne ka riƙe sunnar Annabi alaihi salam, dole ne ka riƙe hadisan manzon Allah, sannan ka fahimci Alƙur'ani. Batun za a fahimci Qur'ani ba tare da sunnar manzon Allah ba ƙarya ne, sai da a yi bankaura, sai da a yi kame kame. Dole da Qur'ani da hadisi za a fahimci hadisi, wato Alƙur'ani da koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallama, dan shi aka saukarwa. Kuma Allah ya ce litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim, dan kai wa mutane bayanin abin da Allah ya sauka musu. Muna fata Allah ka tabbatar da mu akan bin Alƙur'ani da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda suka samu zamiya, Allah ka shirye su, Allah ka ganar da su, Allah ka dawo da su kan daidai, Allah ka haɗa mu akan tafarki madaidaici, Allah ka karɓi azumin mu, Allah ka karɓi azumin mu, Allah ka karɓi sallar mu, Allah ka bi ibadunmu, Allah ka anshi addu'o'inmu, Allah ka ba wa garuruwanmu da ƙasashen mu zama lafiya. Inda musulmi suke, Allah ka ba su haɗin kai da zama lafiya. Suriya bayan an ɗan samu sausautawa, wasu yaƙi da na cikin gida ya kuma korewa da wasu kashe-kashen wa'anda aka kawar, muna fata Allah ka ba su haɗin kai da zama lafiya, ka yaye musu fitintunu. Ita ma Sudan tana nan cikin masifa, yaƙin cikin gida, Allah ka kawo musu haɗin kai, ka yaye musu wannan musibu. Kuma harkokin mu na cikin gida na rashin tsaro, Allah ka kawo mana tsaro, ka tsare mu daga masu tsorata mu akan tsaro. Allah ka kawo mana tsaro, ka kare mu daga dukkan maƙiya tsaro. Allah ta'ala, ƴan uwanmu da suke Filistin wanda suke cikin matsaloli na zaluntar Isra'ila, Allah ka kai musu ɗauki, Allah ka ba su ɗauki, Allah ka ba su ɗauki. Duk inda musulmi da musulunci yake, Allah ka taimaka musu. Allah ta'ala, Allahumma izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin. Allahumma taqabbal siyamana, Allahumma taqabbal qiyamana, Allahumma istajib da'awatina ya ahad ya samad, ya ahad ya samad, ya ahad ya samad, anta bihawaijina alim. Allahumma bil Qur'an al-karim, Allahumma istajib da'awatina, Allahumma istajib da'awatina. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum.